Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu, babi na 19. Shi ba abin ya yi musu magana da zafin rai ba su fasa shiga. Kai abin ba sauƙi ciwon arne. Mutanen nan dole in nuna musu kuskurensu, ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Jabiru ya yi saurin saka hannu ya riƙo mayafinta, ya shiga mata magiya a kan kar ta sa su su fasa shiga Napep ɗin. Aikin banza harara a duhu. In ban da aikin wofi shafa lalle a mazaunai, ta yaya za suke abu kamar dai ba haya za su hau ba, sai ka ce arincaɓar gidansu, ta faɗa tana yin kamar ba ta ji mai Jabirun yake ce mata ba. Ranka ya maƙe ko ba tafiya za ku yi ba, cewar Iya ta faɗa cike da gatse, a maimakon ta ce ransu ya daɗe wai ransu ya maƙe. Kai har da su kaza a cin danƙo? Ki bari wanda yake aikin ya yi magana. Ba ke da kika kasa biyan kuɗin kujera ba aka kara ki a aljihu, ɗaya daga cikinsu ta faɗa tana aika wa Iya harara. Wani baƙin ciki ne ya turnuƙe Iya, wai don wulaƙanci ta kasa biyan kuɗin kujera an kara ta a aljihu, ita da take ganin cinyewa ce zaman wajen, amma su suka mata kallon kamar wata 'yar maula. Yo 'yar maula mana, tunda sun ce kara ta aka yi. Ke kika kula ta ma wallahi. Ai ni idan na raina kasuwa ko sautu ba na bayarwa. In ba ki ba da sautin ba ai kya je da kanki. Ni za ku nuna wa rashin daraja? Iya ta faɗa tana fitowa. Haba Iya, don Allah ki bari mana, Jabiru da ya fito ya sha gabanta ya faɗa. Ka rabu da ita ta nuna mana tijara. An faɗa miki muna da lokacinki ne? Mu ma nan da kika gan mu a fusace muke. Unguwar da za mu je ma ba ta daɗi ba ce. Wannan mijin ƙawar tamu ce Alaramma zai mata kishiya za mu je dannar ƙirji. Su maza da ba sa ganin tsufansu. Kin ga kuwa inda za mu je ma faɗa yana can yana jiran mu da dangin amarya. Tunda ya tashi tsofai-tsofai da shi ya auro yarinya ɗanya sharaf budurwa, wai wani wanka zai yi. To ba mu da lokacinki. Mai hijabi ruwan hoda ta faɗa tana taɓe baki.
Abin kunya yaro ya goyi babba. Ni ɗin ma ina ruwan nawa da ku ai ba ni da lokacin ku. Arincaɓa ne kun tsayar amma don girman kai rawanin tsiya wai sai an kawo muku gabanku, kamar wanda tsiya za ku yi ba haya ba. Iya ta faɗa tana juyawa ta shige adaidaitar ta zauna. Su duka ukun suka zauna suka tsaya cirko-cirko. Ko ma ba siya za mu yi ba kare da kuɗinsa sai ya sha lahaula. Ɗaya daga cikinsu ta faɗa tana shigewa ta zauna. Sai su ma sauran suka shige suka zauna. Wata nannauyar ajiyar zuciya Jabiru ya sauke ganin bai rasa fasinjan ba. Sai da suka zazzauna suna ta surutunsu ɗaya ta faɗi sunan unguwar da zai kai su. Jabiru duk da bai ma san ta hanyar da zai bi ya je unguwar ba ya ce musu to. Iya kuma ta ɗaura fuskarta tana wani shan ƙamshi ita ala dole masu adaidaita. Jabiru cike da ƙarfin gwiwa ya tada adaidaitar suka fara tafiya. Amma ko nisa ba su yi ba sai adaidaita ya tsaya cak. Dan ya tafi amman fir ya ƙi tashi, sai masifa suke masa akan zai ɓata musu lokaci. Haƙuri ya shiga ba su akan yanzu zai shawo kan matsalar. Kai yaro dama ka san adaidaita sahun naka ba lafiyayya ba ce shi ne ka bari muka shiga, ko tafiyar kirki ba a yi ba, ya ja tunga ya tsaya. Ɗaya daga cikinsu ta faɗa tana ta sababi saboda haushi. Yau dama ke tun da kika ga adaidaitar ya tsaya kafin a ƙaraso wurinmu sannan ya wuce mu da aka ƙara shiga ai kin san babu wani abin arziki sai na Allah wadai. Ɗaya ma ta faɗa tana wani taɓa baki. Ba haka ba ne ku yi haƙuri, amma lafiyarsa ƙalau kawai dai ban san me ya sa ya tsaya ba, Jabiru ya faɗa yana fita daga adaidaitar.
Tun fitarsa yake ta taɓe-taɓe, ya taɓa wajen tayar sai ya dawo ciki ya tattaɓa, domin shi kansa bai san daga ina matsalar take ba, don ya san ba mai ba ne ba tunda suna da mai. Kai yaro ba ma son tashin balagar tsuntsaye, ya za ka maida mu kamar wasu gumaka, ka kawo mu ka ƙunshe a cikin adaidaita tamkar ka samu balangu a takarda. To ba za mu lamunta ba, da mutuncinmu da komai ka bar mu a cikin lalataccen adaidaita sahu. Ɗaya daga cikinsu ta faɗa tana jan dogon tsaki. Haba bayan Allah, kun san dai dama ƙarfe ai ba shi da tabbas, kamar dai rai a duniya, yadda yanzu za ki ga mutum yana numfashi ana jimawa sai ki ji ya mutu, wato kwanansa ya ƙare, to shi ma ƙarfen nasara haka yake. Amma lafiya lau yake fa yanzu matsalar ta afku. Iya da ta sanyaya muryarta ta faɗa ta danne haushinsu da take ji, don kar su fice su taƙaice su ga yunwar da take addabar su. Da Allah rufe wa mutane baki, har da su kaza a cin danƙo, ki bari wanda ake magana da shi ya yi magana, amma ba ke ba karan kaɗa miya. Kafin tsohuwar nan ta kai aya Iya ta zaburo za ta mayar da martani, amma sai Jabiru ya mata alama da ido tamkar zai yi kuka. Hakan ya sanya ta gane manufarsa.
Yana nufin kar su rasa fasinja. Don haka babu shiri sai ta kama bakinta ta danne, amma a ranta ta ƙulu kuma ta ƙudurci muddin suka je inda za a ajiye su, idan suka biya kuɗi sai ta musu tatas don ta huce. Don Allah ku fito ku taimaka mini ku turo ni, na ga ba zai tashi ba da alama sai an yi turi, kuma ga shi na ga layin babu maza. Cewar Jabiru da ya tsaye yana magana cikin karya harshe don su tausaya musu. Kan bala'i lallai ɗan nan ka ga makwancinmu. Yau ɗayan da muka haɗu har raini ya shiga tsakaninmu, saboda ka gan mu mun shiga agwagwar adaidaitarka, shi ne har ka ɗauka miskinai ne, 'yar Allah ba ku mu samu. To nan da kake gani kowacce da gatanta, don kowacce daga ginin gidan bulo da bulo ta fito. Bare ka ɗauka daga gidajen ƙasa muka fito, ka ɗauka ba mu da galihu. Babu wacce za ta fito ma bare ta maka turi, ko turin za a yi sai dai a yi muna ciki, don ko matar Saraki ba za ta faɗa mana iko da mulki ba. Ɗaya ta faɗa tana kumfar baki kafin sauran su ma su ɗora nasu, tamkar dai za su daki Jabiru. Jabiru, bari na fito na taimaka maka. Iya ta faɗa tana sako ƙafafuwanta ta fito ranta yana ƙuna. Ji take tamkar ta samo itace faskare ta yi musu dukan kawo wuƙa, amma sai ta danne zuciyarta. Yo dama ai sai ke ɗin, dama daga gani ai ke ce kalar wahala. Suka haɗa baki wajen faɗa. Iya dai bata tanka musu ba haka ta fito tana cewa, ina zan kama in tura maka Jabiru? Iya, sai in ga kamar ba za ki iya tura adaidaitan nan ke kaɗai ba. Ga shi da mutane har uku rigis a ciki. To yanzu ta ya za a yi waɗannan dai masu kamar buhun dusar? Babu wacce za ta fito. Kawai dama mai nema yana tare da haƙuri. In mutum zai nema sai ya kau da kai gefe, hakan ne zai kai shi ga cimma nasara. Ta faɗa tana kallonsa. Kin ga dama sai na shiga na kunna adaidaitan sai na riƙe idan kina turowa, idan ya tashi shi kenan. Amma yanzu tunda ba za ki iya ba sai ki riƙe adaidaitar amma ki tsaya daga waje. Kina tsaye idan ina turowa in ya tashi sai na yi sauri na shige mu tafi. Karar uwan nan kayya, lallai yau za ku gane shayi ruwa ne, ba dai ni kuka ci kashi a kaina ba. Aradu sai kowacce ta gwammace kiɗa da karatu, sai kowacce ta tsure na birkita mata ciki tunda ku jurar ku wulaƙanci. Ai arincaɓar tare muka koya da Jabiran kawai sai ya fi ni ƙwarewa. Cewar Iya a zuciyarta. A fili kam sai ta ce, to Jabiru. Haka ya nuna mata yacce za ta yi tana daga waje a tsaye ta kama matuƙin adaidaitar, dama kuma Jabirun ya murɗe makullin. To Zabiya, ba dai kin kama adaidaita kin ƙanƙame kamar ƙadangare ya samu bango. Aradu kika mana wasa da rai na lahira sai ya fi ki jin daɗi in ya yi aiki mai kyau. Ɗaya ta faɗa tana wani hura hanci. Ta jinjina bayanta don babu mai niyyar fitowa. Za ku gane shayi ruwa ne. Kuma a gaba za ku san an ɓata igiya tunda an ɗaura kashi da ita. Iya ta faɗa a zuciyarta tana daddagewa iya ƙarfinta saboda nauyi, ga nauyin adaidaitar ga jikin tsufa, ga kuma tsofaffin nan masu rangwangon da suka ƙi fitowa. Jabiru ya koma baya yana turowa, Iya kuwa a zuciyarta ta ce, kai ni ma dai yau bari in gwada tuƙa arincaɓar nan. Yau ina dalili, kamar dai ban iya ba zan ke tafiya da ƙafafuwana ana turowa, maimakon in shiga in zauna a mazaunin direba, tunda dai tare aka koya mana tuƙa arincaɓar nan ni da Jabiru, amma ban taɓa gwadawa ba. Yau dai kam zan gwada, tunda babu rago sai gantalalle, wanda baya yunƙurin aikata abu. Gashi kuma hanya shar babu kowa babu abin hawa, daidai da tuƙin ɗan koyo. Ta faɗa a ranta tana yin saurin ɗana cikin adaidaitar ta zauna. Tsofaffin wannan babu wanda ya lura da abin da Iya ta yi, bare shi Jabiru da yake can baya yana turi. Adaidaita kamar jira yake Iya ta hau sai kawai ya tashi, da yake tana shiga ta murɗa da ƙarfi. Jabiru da ya dage iya ƙarfinsa yana turi sai jan adaidaitar ya yi tamkar an fusga. Rijib ya zube a ƙasa. Rijib ya zube a ƙasa ya je da rubda ciki. Da yake gaba ɗaya ya baiwa adaidaita sahun ƙarfinsa. Iya kuwa wani daɗi ne ya lulluɓe ta ganin ta zaune dakaka a kujerar direba kuma tana tuƙi, saɓanin kullum da take zama a aljihun adaidaitar. Iya bisa ƙwarewa ta ƙara matsa matuƙin wani ƙyar napep ɗin yayi kamar an ja birki, sai ya tafi a guje. Hakan ya yi daidai da ɗagowar idanun tsofaffin nan su duka uku suka sauke a kan Iya zaune a mazaunin direba tana tuƙi. Idanu suka zaro su duka cike da tsananin tsoro. Kowacce ta shiga waiwaya inda asalin mai tuƙa napep ɗin yake wato Jabiru. Salati suka shiga rabkawa da ƙarfi kamar za su ari baki.
Cike da tsoron ganin su a halin rayuwa ko mutuwa. Ita kanta Iya ta shiga wata irin fargaba. Ganin matsawar da take wuta kawai adaidaitar yake, kuma bata san inda za ta matsa ya rage gudu ba, bare a yi zancen wurin birki. Tsofaffin nan da suke rabka salati sai jin muryar Iya suka yi. Ita ma ta shiga rabko nata salatin. Ku yi haƙuri, ni ban san yadda zan karanta muku littafi in dai akwai abin dariya ba ban yi ba gaskiya. Sai dai a yi haƙuri da ni, wani na san dariyan na ba shi haushi, wani kuma tana sa shi nishaɗi. To ku yi haƙuri dai, don haka rayuwar take dama, ka burge wani ka ɓata ma wani, Allah dai ya sa mu dace. Tsofaffin nan da suke rabka salati sai jin muryar Iya suka yi, ita ma ta shiga rabko nata salatin. Lamarin da ya ƙara dagula musu lissafi kenan, suka tabbatar da sun shiga ƙalula. Jama'a ga mu a kabari, salamu alaikum. Ku kawo ɗauki, babu birki, ga tuƙin ganganci, a daidaita sahun sai tangal-tangal yake, kar mu je mu afka rami ko kwalbati. Ɗaya daga cikinsu da tafi kowa tsurewa ta dage da faɗar hakan. Iya ganin sun ƙure layin ga kuma wani wawakeken rami a gabansu, kuma ita Iya bata san yacce za ta kauce wa ramin kafin ta gama tsurewa sai ta hango wani makaho yana riƙe da roba a hannunsa yana dogara sanda, ya tsallako gaban inda napep ɗin ya dosa, ga kuma rami a gaba. "Wayyo Allah!" Tsofaffin nan suka haɗa baki wajen faɗa. "Wayyo Allah, wayyo Jabiru, shi kenan mu haɗu a ƙiyama," Iya ta faɗa da ƙarfi. Iya bata sanya aka yi ba kawai sai jin napep ɗin ta ya ja wani uban birki, wanda ya sanya tsohuwa ɗaya ta jiyo jikin ƙarfen nan na gabanta ji kake ƙum goshinta ya yi arangama da ƙarfen, ɗayar kuma ta yi gefe guda kamar an hankaɗa ta. Guda ɗayar kuma mai mayafi ruwan madara jin birkin da aka ja sai cikin ruɗu ta kama jikin kujera ta hantsila bayan but ta kwanta take wurga idanu. Iya da gudu ta fito daga adaidaitan don jin an tsallake rijiya da baya, don har ta sadakar da cewa sai ƙiyama yau, amma ganin an ci sa'ar tsayawar adaidaitar shi ne ta fito. Da ta fito ma maimakon ta tsaya sai ta zuba baya a guje. Can suka haɗu da Jabiru da ya taho da nasa gudun domin zuwa wurin, saboda shi ma ya gama sarewa cewar za su faɗa cikin wannan ramin. Ko da suka haɗu da Iya yana cewa ta tsaya amma ko kallonsa ba ta yi ba. Haka shi kuma ya nufi adaidaita sahun da nasa gudun. Kafin ya ƙarasa sai gani ya yi tsofaffin nan guda biyu su ma sun fito daga ciki da nasu gudun. Ɗayar tana riƙe da mayafi a hannu. Ko ta kansu ba su bi ba ya dai ji ɗayar tana cewa, "Ni ai daga nan sai gida." Domin kuwa tusa ta ƙare wa bodari. Ba don Allah ya kiyaye ba da yau sai kwanan kabari. Haka suka tafi shi kuma ya ƙarasa ya shiga tare da sakin ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin tadawa sai ya ji tsohuwar nan ta cikin but tana cewa, "Don iyayenka kar ka tafi da ni, bari in fito don ni da ƙara shiga adaidaitan nan naka kabari salamu alaikum. Kai kowane adaidaita ma ba zan sake shiga ba har abada, don yau na leƙo mutuwata," ta faɗa tana zaro ƙafafuwanta ta fito sanye da ƙafar takalmi ɗaya, don ta baro ɗayan a ciki ta kama hanya tana faɗin, "Ai ni babu ni babu zuwa dannar ƙirjin nan." Haka kawai ta yi haƙuri. Tunda mai afkuwa ta afku, an mata kishiya sai ta shiga cikin firij ko zuciyarta ta yi sanyi. Shi dai Jabiru dariya ma yake dannewa, saboda gaba ɗaya rikicewarsu ta ba shi mamaki. Sai yanzu ya fahimci ashe duk wannan ikon nasu na banza ne, tun da gashi abu ƙanƙani ya ruɗa su. Su da ya tsaya a gabansu amma wai ba za su yi tafiyar da bata fi taku 2 ba su shiga napep ɗin, saboda taƙamar za su ba shi kuɗi. Amma yanzu sai gashi da ƙafafuwansa suna falfala gudu, yana tada adaidaitar ko sai ya tashi. Don haka kwana ya yo ya bi bayan Iya, yana zuwa ya ganta zaune a kwana tana mayar da numfashi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ji dariya ta zo maka, saboda yadda gaba ɗaya a firgice take. Ɗankwalin nan nata ya kalli gabas maso yamma. Iya direbar adaidaita, shigo mu tafi. In shigo ina? Adaidaitar mana, ni ai in ka ganni lahira kai ni aka yi. Amma ni in shiga arincaɓar to ba ni in mutu maza su kai ni ba mata ba.
Haba Iya, kamar dai wanda kike ganin za ki yi wa Allah wayo yanzu ma fa shi ya kare ku. Wallahi Jabiru ba ka ji yadda gabana yake faɗuwa ba.
A ranar dai sai da suka samu mutane uku kuma Allah da ikonsa duk wanda Jabiru ya ce wa bai san unguwar ba ba sa nuna masa ba za su shiga ba, sai su tausaya masa wasu kuma sai su ji tausayinsa na ganin yana neman na kansa. Da yake sai su ce za su nuna masa hanyar da yake ma duk a wajejen ne, cikin unguwanni ba wai can titi ba. Ranar murna wajen su Iya ba a magana. Sai magariba suka koma gida.
A hanyarsu ta komawa ne Jabiru ya ce Iya ta zauna zai siyo musu awara, tunda sun samu ciniki. Budurwa ce mai siyar da awarar, sai dai kana ganin ta ka san kilalliya ce, don a wanke take tas. Da yake wajen da take suyar da akwai haske kuma ƙanwarta ce take soyawa, ita zubawa take tana karɓar kuɗi, sai ta ba da canji. Jabiru kuwa da yake idon son mata ne, tun da ya ga budurwar nan sai ya saki baki kamar ya ga TV. Don har ya manta karonsu da namiji mai shigar mata. Tun da ya tsaya tana ba wanda suka riga shi amma shi bai ba da kuɗin ba. Fuskar nan da ta sha bilicin ga foda da jan-baki wanda suka fi tafiya da Jabiru. "Malam, ta nawa za a baka? Ka tsaya kana kallon mutane." Ta faɗa cikin iya yi da yanga tana aika masa harara. "Ta duka," ya faɗa yana miƙa mata 500. Karɓa ta yi ta zuba masa ta saka kabeji ta miƙa masa. Sai da za ta fice shi ya karɓi ledar har yana tuntuɓe samarin da suke kan benci suna cin awarar suka kwashe da dariya. "Wa ya ga na mamajo? Maryam ke fa yake kallo," ɗaya daga cikinsu ya faɗa yana ƙara fashewa da dariya. "Aikin banza jiran jirgi a tashar mota. Yo ni in ba ƙaddara ba ta neman kuɗi da ya haɗa ni ciniki da shi, ai wannan ko hanya bai isa ya haɗa da ni ba." Karab abin da ta faɗa a kunnuwan Jabiru, duk sai ya ji ya fara jin haushin talauci. Tun da ga shi har ana cewa siyan awara ne ya haɗa abu da shi, kenan da babu siyan awarar ko hanya bai isa ya haɗa da ita ba. Da wannan tunanin ya ƙarasa cikin Napep ɗin Iya tana ta mitar ya bar ta da ya je ya daɗe. Da yake daga can ya ajiye ta yake mai awarar daga can gefe suke, wannan dalilin ne ma ya sa Iya bata san wainar da aka toya ba. Har suka je gida amma sai ta ga Jabiru shiru, don ko bayan sun yi sallah da aka zo cin awarar kaɗan ya ɗauka don duk sai ya ji ransa babu daɗi. Kuma ya ji duk duniya babu wacce yake so sama da wannan mai awarar da aka kira da suna Maryam. Ko ta yaya sai ya yi kuɗin da zai ba ta, domin hucewa wulaƙanci.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.